Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ba magana kora bace ba, layin daraja da natija da mutunci shi muka ɗauko muka bi.
Wai da gaske yake wannan takarar gwamna yake nema koko gangan ne?
Rarara ya taɓa Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, ya taɓa Malam Ibrahim Shekarau, ka ringa gida gaba kana jin daɗi. To yau ga shi abu ya zo kanka.
Mai girma gwamna, kakka manta fa gidan ruwa fa tun da aka kawo gidan ruwa, mai girma gwamna baka taɓa zuwa gidan ruwa ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Duk da yunkurin jam'iyyar PDP na kawo sasanci tsakanin jigajiganta a ƙasa, wata sabuwa ta sake bulluwa dangane da dambarwar da ke faruwa tsakanin gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike da kuma shugaban jam'iyyar na ƙasa Sanata Iyorchia Ayu. Yayin wata ganawa da manema labarai a wannan Juma'a, Wiken ya ce kawai suna rufewa ne, amma idan har mabiya PDP suka san hakikanin abin da ke faruwa, to babu shakka za su bijire wa shugabancin Iyorchia Ayu. Haka kuma gwamna Wiken ya zarge Iyorchia Ayu da yin sama da faɗi da naira miliyan 100 a yayin sayar da fom ɗin takarar jam'iyyar. A don haka a cewar Wike, Sanata Iyorchia ba shi da wani abin a zo a gani da zai tallata jam'iyyar PDP a kakar zaɓen 2023. Wannan rikici dai shine ya sanya jam'iyyar ta fitar da wani ƙaramin kwamiti da zai yi aikin tabbatar da haɗin kan jam'iyyar, wanda yayin bayar da rahotonsa a wannan Juma'a, shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar ta PDP Sanata Adolphus Wabara ya buƙaci dukkanin mambobin jam'iyyar da su kasance masu sadaukar da kai wajen ganin cewa PDP ta kai ga gaci a shekara ta 2023. Wancan rahoto da za a iya cewa yanzu haka ya fara aiki, sai dai kuma da alama ta ƙasa ne kawai na ƙasa, domin kuwa ko a jiya yayin wani taron 'yan takarar jihar Rivers, Gwamna Wike ya ce ya aminta da takarar shugabancin ƙasa wanda Atiku Abubakar yake yi wa jam'iyyar, illa dai har yanzu yana nan kan bakarsa na cewa sai shugaban jam'iyyar Sanata Iyorchia Ayu ya sauka daga mukaminsa. Kuma rikicin PDP na zuwa ne a gabar da ita ma jam'iyyar APC jihar Adamawa ta tsinci kanta a wani yanayi sakamakon hukuncin wata babbar kotun tarayya a wannan rana na soke zaɓen cikin gida na takarar gwamnan jihar ta Adamawa. Tun da fari dai a ranar 27 ga watan Mayu ne jam'iyyar ta bayyana Aisha Ahmad Binani a matsayin wadda ta lashe zaɓen fidda gwanin jam'iyyar a takarar gwamnan jihar ta Adamawa, wanda kuma guda cikin abokan karawarta Malam Nuhu Ribadu ya garzaya gaban kotu domin kalubalantar waccan nasara. Yayin yanke hukuncin dai a wannan Juma'a, mai shari'a Abdulaziz Anka ya ce duba da kwararan hujjoji, kotun ta bayar da dama ga jam'iyyar ta APC da ta je ta gudanar da sabon zaɓen cikin gida a batun takarar gwamnan jihar ta Adamawa a tsakar gidan jam'iyyar APC. Irin wannan rikici dai idan za a iya tunawa shine yayi na so har zuwa Yobe ta Arewa, inda a wannan rana jam'iyyar APC ta rubuta wa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC wata wasiƙa na cewa da ta sanya Honorable Bashir Machina a matsayin ɗan takarar sanatan wannan yanki, biyo bayan hukuncin wata kotu da ta tabbatar da Honorable Bashir Machina a matsayin halastaccen ɗan takarar wancan yanki na Yobe ta Arewa. Sai dai kuma a nan Kano wasu mabiya jam'iyyar ta APC na cewa rashin gamsuwa da ɗan takarar da aka tsayar musu ya sanya su ala tilas suka sauya sheka zuwa jam'iyyar ADP, kamar yadda Musa Zankan ke waɗannan kalamai.
Mai girma gwamna, kaka manta fa a ƙaramar hukumar Nasarawa aka je aka loda ma kankare, a ƙaramar hukumar Nasarawa ka zo kai wasan bal, a ƙaramar hukumar Nasarawa ka je ka daina aikin ofis ka je ka tare, sannan kuma a ƙaramar hukumar Nasarawa nan fa aka je aka kawo duk wa'ansu jigajigai, aka zo aka ci an ci zaɓe, aka zo aka ci gaba da tafiya a haka. To a wannan kadamin mutanen da ƙaramar hukumar Nasarawa yanzu titi ma babu a ƙaramar hukumar Nasarawa, suna ta koke-koke, kuma ruwan sha ma babu a jihar Kano.
Mai girma gwamna, kakka manta fa gidan ruwa fa, tun da aka kawo gidan ruwa, mai girma gwamna baka taba zuwa gidan ruwa ba. Hasali ma jihar Kano yanzu yadda ake siyar da ruwa ya fi abinci tsada. Wannan bawan Allah Sha'aban Ibrahim Sharaɗa yana da capacity da al'umma ya kamata ku zo ku kula ku ga wane ne shi. Yaro ne matashi, sannan kuma yaro ne mai ilimin addini, sannan kuma yaro ne wanda yake yana da wayewa ta ilimin jarida.
Baka ganin Kano ta fi ƙarfin yaro?
Abin da nake gaya ma, mu fa yan development journalism ne, dole za mu zo duk abin da yake mai kyau mu zo mu wayarwa da talaka kansa. A wannan kadami da ake ciki, idan aka ɗauko su Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, ba za a zo a kaci ba kaci ba kaci. Kuma a wannan yanayi babu wani dalili da wai za mu ci zaɓe ko wani izo ice zai
Wai da yaushe kana ganin manyan jam'iyyar suke ake fafata da su, kana sako jam'iyyar ba anya ba a ce ta kankanta ba?
Malam, ayyaman ma'adudat ne muke jira a zo a kaddamar da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa izo i zama gwamnan jihar Kano, in zo in zama kwamishina, kuma duk inda aka gini akan kwata yadda ne alƙawari zan je in hau giredan nan da kaina in rugurguje shi. Sha'aban Ibrahim Sharaɗa bai fito ba sai da ishirya, mutum ne wanda yake al'umma ce a gabansa.
Sai dai kuma Musa Zankan na faɗin hakan ne a gabar da Adawullahi Baba News ke ajiye kalaman ƙalubale dangane da batun takarar Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa a kujerar gwamnan Kano.
Wai shin wai Sha'aban Ibrahim Sharaɗa wai da gaske yake wannan takarar gwamna yake nema koko gangan ne? Duk inda ya san masoyansa waɗanda suke fito da kuɗaɗe suke hidimta masa ba tare da sun ce shi abin taimaka mun ba, irin wa'annan kamata ka dinga taimaka ma. Amma yau Honorable Awwal Yahaya Dore ya fito da kuɗaɗensa ya kashe maka sama da naira biliyan 1, ya yi infamin, ya raba naira 5,000 ga mata 50. Wannan bawan Allah kullum shawara da ake basa ya dawo tafiyar Dr. Nasiru Isu Gawuna, domin anan za a ga mutuncinsa.
Amma wancan kuɗaɗe da yake kashewa, wai Sha'aban ɗin ne ya kira shi ya ce kashe mu waɗannan?
Wallahi soyayya ce, ƙauna ce, lillahi billahi da Honorable Awwal Yahaya Dore yake wa Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Amma ina To ai abin da yake ga maka Malam Ja'in yayi ƙoƙari ya nemo Honorable Awwal Yahaya Dore ne, amma ina mai tabbatar maka ni kaina bana kaunan ma Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya nemo Honorable Awwal Yahaya Dore ba dan komi ba, saboda mu muna so da tafiyar mai girma Dr.
soyayya ce, ai shikenan.
Nasiru Isu Gawuna uban yaya lamba 2, domin Dr. Nasiru Isu Gawuna shi wannan ya san darajar masoya.
Kun kalle Sha'aban ɗin yana ta zabari a cikin jam'iyyar ku.
Wani zabari yake? Ina ga maka mutumin da muke zargin ma takarar da yake yi ma ta gangance, ina mai tabbatar maka Honorable Awwal Yahaya Dore ne, ina mai tabbatar maka har motoci ya so guda biyu kira bai zai sadaukar da ita a kamfen ɗin Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. To shawarar da yake baka Honorable Awwal Yahaya Dore, wa'annan motocin ka karɓo su daga inda ka kai su akan ai musu wannan stika ɗin, ka zo ka sadaukar da mai girma Dr. Nasiru Isu Gawuna uban ya lamba 2, anan za a ga mutunci ka, kai dama mutum ne mai mutunci.
Adda'ullahi Baba News kenan a jam'iyyar APC. APC da muka jiyo injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga na cewa hidimta wa al'umma da wasu jagororin jam'iyyar ke yi a nan Kano shine ya sanya har kwanan gobe suna nan daram a tsakar gidan jam'iyyar.
Yanzu idan ka ɗauko fa jagororin nan fa, zakuna a gida, zakuna a dawa, mai girma Alhaji Ibrahim Shehu Abdulhamid Bako Kofar Na'isa tare da ɗan uwansa Nafi'u Abdulhamid Bako Kofar Na'isa, a yau an wayi gari sun canza ja ta koma Koriya. Dama Koriyan nan fa ita ce abin da ya kamata jama'ar jihar Kano su zo su runguma. Yau gashi maganar mai girma Alhaji Dr. Nasiru Isu Gawuna ake yi a matsayin gwamnan jihar Kano.
Ba sun yi hakan bane ba wataƙila saboda rashin biyar buƙata, a nan ma an buƙata bata biya ba za su iya koma wani ɓangaren.
Alhaji, wata biyan buƙata, mu ne masu neman biyan buƙata, mai girma shehi babu abin da yake nema.
Amma me ya kore shi daga ɓangaren Kwankwasiya?
Ba magana kora bace ba, layin daraja da natija da mutunci shi muka ɗauko muka bi. Layin mai girma Alhaji Dr. Nasiru Isu Gawuna, mutumin da baya kyamatan mutane. Babban fa abin da yake burge ni da yan tagwayen nan, duk layin da suka san za a mutunta na ƙasa nan suke ɗauko mu. Duk wanda zaka ji yana kawo tsaiko a jam'iyyar APC ba dan cikin jam'iyyar bane ba. Babu wani layi da muka riƙe muke bi in dai ba layin mai girma Shehi Abdulhamid Bako Kofar Na'isa ba tare da ɗan uwansa. Mun saki layin sili ɗaiɗai Alhaji, mun koma layi na harkar katan da Mun saki layin sili ɗaiɗai mun koma harkar layin na katan da katan.
Me makomarsa a can da ko?
Mun saki layin da zaka aje tifa ka ribaci allura, mun ɗauki layin da zaka aje allura ka ribaci tifa. Mai girma Nasiru Isu Gawuna yana godiya bisa motoci da aka gwangwaje shi da shi guda 15 da CRB da GLK da Amada, kai abin sai wanda ya gani Alhaji Abba.
Injiniya Husaini Aliyu Kofar Kabuga kenan dan jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Gwale. A ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa Abdullahi dan ɗafan shekara ne ke cewa ya zama wajibi su yi godiya game da abin da ke faruwa a shugabancin yankin ƙarƙashin Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa.
A madadin ƙungiyar Ɗan Sarki Media Forum ta jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin ambasada Babangida Amana Ɗan Sarki, muna godiya da jinjina ga wannan matashi ɗan gwagwarmaya Honorable Hassan Bello Gaida, yadda yake tallantanka, yadda yake taimakon ƙungiyoyi na mata da na matasa, saboda Hassan Garban ƙauye Farawa, duba da yadda yake zai yi koyi da abin da tanka yake tunda ake shugaban ƙaramar hukuma a jihar Kano.
Kamar da me da me misali ya amfanar da al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso?
To ai kaga an raba motoci, an raba babura, an raba fulotai, an raba gidaje, an raba kuɗaɗe, an raba kujerun maka, kuma nan ba da daɗewa ba zai zo zai tanka za ta fashe a ƙaramar hukumar Kumbotso, duk ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso zai amfana. Ba zan tsaya a nan gurin ba, zan yi godiya da jinjina ga wannan ɗan tahaliki, sakataren mulki na ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Yahaya Balatala, domin wannan ɗan tahaliki Hassan Bello Gaida ɗan gidansa ne, amininsa ne, ɗan ɗakinsa ne, kwamandan aiki, kwamanda a gida, kwamanda a dawa. Honorable Kamala Nasir Yahaya, kai ma muna godiya a gare ka. Nura Mai Bulo, kai ma muna godiya a gare ka, domin waɗannan matasa koyi suke da Hassan Garban ƙauye Farawa, koyi suke suna taimakon al'umma babu dare babu rana. To ka gaya min me ake so a ƙaramar hukumar Kumbotso a ci zaɓe in ba taimakon matasa ba?
Abdullahi ɗan ɗafan shekara kenan, ɗan siyasa a tsakar gidan jam'iyyar APC. A dai wannan jam'iyya mun jiyo Hadiza Salisu Yahaya da ke zaman shugabar ƙungiyar Miftahul Kair Gawuna Garo na wasu jawabai yayin wata ziyara da ƙungiyar ta kai ofishin ɗan sarki Media Forum.
Mi wa mai girma baban gida maji daɗin ɗan sarki jikan sarki, wato shugaban jam'iyya na Kano State Abdullahi Abbas, mi masa jinjina a bisa irin abubuwa da yake yi na alkhairi, wanda har ta kai ta kawo cewar mata da yawa a wannan gari namu na Kumbotso Local Government Shekara, mafi mata da yawa sun haƙurƙurtar da kansu sun daina siyasa. Amma me sai yau Allah ya kawo Honorable Ibrahim Babangida wannan gari namu mai albarka, har ya kasance yayi gida a garin namu ya zo. Sakamakon wannan abubuwan da muke ji, sai muka ga ya kamata miyo tattaki tun daga ƙaramar hukumar Kumbotso Shekara mu zo da wakilci, mu tabbatar wa da duniya cewar to da izinin Allah Honorable Ibrahim Babangida maji daɗin ɗan sarki jikan sarki, wannan kujera da kowace kujera ake nema in dai a jam'iyyar APC ce, wallahi sai ya kawo ta a ƙaramar hukumar Kumbotso a garin Shekara. Domin wannan mata da ake gani ɗaya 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 nan mace 55 a nan gurin, kowace wakilci ne da shugaba da wakilci na mutum 10, kuma sannan mutanen nan 10 kowace mace ɗaya tana da mata 10 a ƙarƙashinta, sannan mata 10 da suke ƙarƙashinta kowace mace ɗaya tana da mata 5 a ƙarƙashinta, wanda mu mun san cewar ko da wannan ƙungiya tamu ta Miftahul Khairi Tinubu Gawuna Garo Organization 2020, wallahi sai mu ce a koma gida ai bacci domin an ci zaɓe saboda yawan da muke da shi.
Bayan kammala jawabin Hadiza Salisu ne kuma shugaban ƙungiyar Ɗan Sarki Media Forum, wato Honorable Babangida Amanar Ɗan Sarki, ya nasa jawabin.
Ne muku lale, ne muku marhaban da zuwa wannan katafaren ofis na ɗan sarki jikan sarki, shugaban jam'iyyar jiya, shugaban jam'iyyar yau, gobe kuma da izinin Allah shugaban jam'iyya ne na ƙasa gabaki ɗaya. Wannan ofis ne na jam'i kamar na jam'iyya ne. Duk wata hidima da duk wani ɗan jam'iyya zai kwaso zo wannan ofis ɗin, to mu a shirye muke da mu taimake shi, mu ba shi gudunmuwa. Masu girma shugabannin wannan ƙungiya mai albarka, kamar yadda muka sani, fatan mu mata suna da alkawari, mata suna da amana. A riɗa jan hankalinsu idan an zo zaɓe, kada mace ta kuskure ta kur'atta, a nuna mata yadda za a yi ta zaɓe, ta zaɓi jam'iyyar APC kamar yadda sunan wannan ƙungiya ta ku Tinubu Gawuna Murtala Sule Garo, haka ike ku zaɓi wannan jam'iyya domin tallafa wa mata da ci gaban jam'iyya da kuma gudanar da harkokin mata da tallafi da ake bayarwa a ƙaramar kuma Kumbotso. Kamar yadda kuka san tanka yana ta empowerment, yana bai mata da maza a ƙaramar hukumar Kumbotso mai albarka. To da wannan nake muku fatan alheri, yadda kuka zo wannan office lafiya, Ubangiji Allah ya mai da ku lafiya.
Shugaban ƙungiyar Ɗan Sarki Media Forum kenan, Honorable Babangida Amanar Ɗan Sarki. Kuma da haka za mu leƙa jam'iyyar kayan marmari ta NNPP, inda muka jiyo Honorable Siraje Idris Kanawa, tsohon ɗan takarar majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Takai da Sumaila, na cewa irin tarbar da ake yi wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a jihohin wannan ƙasa ya nuna cewa yanzu haka al'ummar Najeriya lokaci kawai suke jira domin kaɗa masa ƙuri'a.
Bai ɓaci wannan shiga jihohi da yake yi, mutanen ƙasar nan sun karɓi Kwankwaso, kuma akwai dattawan ƙasar nan wanda suna mara Kwankwaso baya, ga kuma taimakon Allah.
To ina kiran al'ummar jihar Kano a fito a bai Kwankwaso mass vote. Dalili, ƙuri'ar mu ta Kano ita za ta yi indicating din zai zama shugaban ƙasa. A fito a zaɓe shi, a zaɓe shi akalla a Kano muna so a bashi 7 million vote a Kano. Idan ya samu wannan ƙuri'a miliyan 7, to ina so in tabbatar muku Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa. Domin al'ummar ƙasar nan sun karɓi harkar nan tasa, kuna gani yadda ake shiga ko duk inda ya shiga. Idan duk mutanen kuma da suka zo suke zuwa wannan taron sa in za su zuwa Kwankwaso, to ina so in tabbatar muku da yadda Allah Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa.
Ai ana magana cewa iya Kwankwason aka sani, ita jam'iyyar taku ba wanda ya santa, to da za a gane alamar ku?
Jam'iyya ce mai kayan marmari, kuma kowa ya sani APC ta wahal da mutane, PDP ta wahal da mutane, an ɗauko wani mai kayan marmari domin a zuwa zaɓi Kwankwaso domin a huta. Ai wancan duk wahala aka yanzu nan za a huta. Kwankwaso Allah zai yi amfani da shi ne buƙatar al'ummar Najeriya ta biya. Da izinin Allah muna kiran al'ummar jihar Kano a fito a tabbatar da an zaɓi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa da sauran 'yan takarorinmu na Kano ta Kudu da Kano ta Tsakiya da kuma Kano ta Arewa. Wannan zaɓe da za a yi na farko, al'ummar jihar Kano idan mana babu ɗan masa tarayya ƙwaya ɗaya ko sanata ɗaya da APC za ta ci zaɓe. Idan aka yi wannan shine zai tabbatar da cewar Kano lallai da gaske suke yi, so suke Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa. An ɗebi shugabannin mazaɓu na APC, ana zuwa mazaɓu ana ba da wani kati, wai ana cewa tallafin Buhari za a dinga ba ku 10,000 10,000 a wata za ku ba da katin ku. To ina kiran al'ummar jihar Kano, talakawa da 'yan jam'iyya da ma wanda ba sa jam'iyya, su guji ba da katin su. Wannan kati shine rayuwarka.
Tsohon ɗan takarar majalisar tarayyar ƙananan hukumomin Takai da Sumaila kenan, Honorable Siraja Idris Kanawa, a dai wannan yanki na Kano ta Kudu. Sani Yalo Gurjiya ya shigo da nuna jin daɗinsa dangane da yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar da lambobin girmamawa ga wasu manya a jihar Kano.
Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kayi abin da ba za mu manta da kai ba a jihar Kano. Wannan lambar yabo ta girmamawa da kake baiwa mutanen jihar Kano, musamman a Kano ta Kudu, da ka ɗauko Alhaji Awwali AA Rano, ka ɗauki wannan lambar yabo, lambar girmamawa ta OON, ka baiwa Alhaji Awwali AA Rano. Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ka ajiye ƙwarya a gurbinta, mune maka godiya, Allah isaka da alkhairi. Domin kullum abin da muke faɗe, idan mutane kuka samu dama ku taimaki al'ummar jihar Kano, dan haka ake siyasa. Muna so mu kira ga 'yan siyasa, ga attajirai, kowa ya samu dama ya taimaki al'ummar jihar Kano, ya taimaki 'yan yankin su, i koyi da Alhaji Awwali AA Rano, irin gudunmawar da yake baiwa al'umma, irin gudunmawar da yake baiwa addinin Allah, irin hidimar da yake wa addinin Allah, yake wa al'umma. Alhaji Awwali AA Rano, muna godiya, Allah isaka da alkhairi. Mutum ne wanda yake kyauta da hannun dama, hannun hagu bai sani ba. Local gamman 16, mu ne muka san wane ne Alhaji Awwali AA Rano, mu ne muka san wace irin gudunmawa yake bayarwa. Dan haka ya zama mana wajibi, ya zama mana dole mu zo mu godiya ga mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari, domin an ajiye ƙwarai a gurbinta. Akwai kwamishinan gona na jihar Kano, Dr. Alhaji Yusuf Jewaye, a matsayinsa na kwamishinan gona ya fito ya yaba shugaban kasa Muhammadu Buhari. Ina ga mu 'yan siyasa na ƙasa wanne kullun da ba dan haka muke siyasan nan, dan a taimaki al'umma. Duk abin da ka sani a matsayinka na attajiri, in ka taimaka wa mutane za ka samu lada.
Sani Yalo Gurjiya kenan. Kuma da yake batu ake na jam'iyyar NNPP, an jiyo matasan tana gudanar da wani taro a ƙaramar hukumar Gaya, wanda yayin wannan taro aka jiyo Lawan Sofa ɗan masanin Gaya na wasu jawabai.
Batun cewa kuna nan kuna akwai mutane da dama wanda suke shirin fita daga jam'iyyu daban-daban a wannan karamar hukuma, to ku yi masa godiya kuma mune musu maraba. Amma muna ba da umarnin cewa a koma mazaɓu, a zauna da shugabannin mazaɓu na jam'iyyar NNPP, a tsara wayannan mutane daki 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 da sunayensu da sunan akwatin su. Mu za mu zo mu kaddamar da tsarin garɓar su insha Allah tare da Dr. Gali da kuma Mamuda Tajo a wannan karamar hukuma. Kamar yadda wasu ke cewa suna operation tsaman nama, to mun Allah ya yarda za mu yi operation tumɓuke bishiya daga saiwarta zuwa jikinta zuwa ganyenta zuwa resenta gabaki ɗaya. Za mu cire ta tak, za mu dawo da mutane cikin jam'iyya. Za mu dawo da mutane cikin jam'iyyar NNPP don samun canji da samun sabuwar Najeriya da samar da sabuwar jihar Kano da samar da sabuwar Kano ta Kudu da samar da sabuwar Gai Ajingi da Albasu da samar da karamar hukumar Gai kanta. In Allah da za mu samu matasa masu wakilci a wannan zubo, kuma harkar daman ta kuce matasa. Muna da tabbatar muku da za mu jaddada goyon baya ga wayannan shugabanni namu, kuma Allah ya yarda za mu yi duk abin da za mu yi, za mu yi ci gaba da addu'a. Allah ya ba mu nasara, Allah ya tabbatar mana da wannan tsari na samun nasarar jam'iyyar NNPP daga sama har ƙasa.
Lawan Sofe kenan ɗan masanin gaya daga jam'iyyar NNPP. Muleka ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, inda matashi Comrade Hassan Uba ke tallata Honorable Abba Makama Gano a matsayin ɗan takarar majalisar jiha na wannan yanki.
Jajircewa ka Abba Makama Gano, lungu da sako in ka shiga a ƙaramar hukumar nan mazaɓu 15, ko ina ana lale-lale Abba Makama saboda jajircewa ka. Irin wannan muke so mu tura a majalisar jiha. Idan muka tura Abba Makama Gano ba za mu dana sani ba, ba kamar in ɗan majalisar da muka tura muke dana sani ba. Shi yasa nake kira ga matasan ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, ku fito ƙwanmu da kwarkwata, yau lokacin mu ne na matasa, domin lokacin mu yayi da za mu zo mu yi matashi ɗan uwan mu jagoranta wannan mai kishin matasa. Ina ƙara jan hankali da shugaban jam'iyyar mu Umar Haruna Dowa, kai wa Allah, kai wa Muhammadu Rasulullahi, kai wa ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Wara. Wannan rigima kamar babban wannan kujera a ce ana rigima har ana je kotu, dan Allah a shigo a zo a sulhunta harkar nan, domin tsintsiyar laushi da tsintsiyar kwakwa ta kama ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Wara da Labaran Madari da Matage da Mai Gidan Ruwa, da ƙarfin ikon Allah sun ci tale ƙarshe. Abinda muka tura su su mana wakilcin da zamu zo mu ƙara tura su ba. Idan ma tara su kai su je su ci da iyalansu, mu kuma Allah ya kawo mana matashi dan uwanmu da zai zo ya taimake mu, ya raya mana hanya, ya raya mana asibiti, ya raya mana wajajen kasuwancin mu matasa. Lokaci yayi da za mu zo ƙarfe 11 mun tabbatar da Abba Makama Gano a matsayin dan majalisar jiha. Daga ƙarshe ina kira ga babban murya Alhaji Hamisu Rabi Tawu SA makabarta, wallahi ina mai tabbatar maka Matage Mai Gidan Ruwa bu ɗauko hanyar su taimake ka ba.
Sai dai kuma Comrade Hassan Uba na furta hakan ne a gabar da Zahraddini S. Kabara ke ajiye ƙalubale ga wasu masu kare gwamnatin Kano dangane da sha'anin lafiya a jihar.
Muna gode wa mutane 'yan gwagwarmaya masu taimakon tsarin Kwankwasiya, musamman takara ta mai girma Sarki Aliyu Daneji, wani rabin Bifitawu Eji Abdullahi. Wannan abubuwa da kake mana taimako akan harkar maulidai da harkar ranar takuta da za a yi, wannan taimako da kake bayarwa Allah ya saka ma da alheri, Allah ya idda nufi. Sannan ina so in gaya wa wannan SA tiranta da Allah, wai wannan abubuwa da ake asibitittuka na jihar Kano, wai ba wani gwamna da aka taɓa samu ya taimaki harkar asibitittuka irin mai girma gwamna. To ina so Aliba Ilyasu Mandori ki buɗe kunnen ciki, ke musulma ce, ki zo ki rantse da Alkur'ani bugun gwani na dudu, ki rantse da Allah wannan abubuwa da ake asibitittukan Kano ba taɓa samun wanda ya bada gudunmawa a harkar lafiya irin mai girma gwamna ba. Ni kuma wallahi ni za a dina suka bada daga yau na zama yaron ki, sai abin da kika ce in yi zan yi.
Baka yadda da abin da ta faɗa ba?
Ita ma ta sani in gaskiya ta faɗa, ta ce wai tun da ake a Kano ba taɓa wanda ya taimaki harkar lafiya irin mai girma Ganduje ba.
Misali, faɗa mana gwamnan da ya fi taimakawa harkar lafiya.
Tun da ake a harkar lafiya, kaga mai girma Malam Ibrahim Shekarau ba jami'an mu ɗaya ba, amma ya gina asibiti a jihar Kano. Mai girma injiniya Muhammad Rabiu Musa Kwankwaso ya ba da magani kyauta a jihar Kano, sannan ya ba haihuwa kyauta a jihar Kano, sannan da asibititukan Kano ana gyara su yanda ya dace. Amma wannan mata ki zo ki rantse da Allah, to ina in dai kika dawo Alqur'ani bugun da gwani na dudu, kika rantse mai girma gwamna ya ba da wannan abubuwan kika ba da harkar lafiya haka yake, wallahi ni kuma daga yau na
Me zai hana ka je asibitocin ka kewaya ka tabbatar? In ba haka ba ne sai ka zo kana jifanta da wannan
Wallahi da ban je na gani ba, da ban ƙalubale Na je asibitin Na je asibitin Murtala wallahi.
Wani asibiti ka je ka tarar da cewar baya da samun kula?
Sannan ina so in ga mai girma gwamna, a nan Rarara ya taɓa injiniya Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso, ya taɓa Malam Ibrahim Shekarau, ka ringa gida kafa kana jin daɗi. To yau ga shi abi ya zo kanka. To mai girma gwamna muna so mu baka shawara, tun da yake bai taɓa wanda yake jihar Katsina ba, amma mu duk manyan masu mutunci na jihar Kano, Rarara ba wanda bai ciwo mutunci ba.
Zaharaddini S. Kabara kenan, matashi a kunshin jam'iyyar NNPP karamar hukumar Birni. A karamar hukumar Tarauni kuwa, Amina Muhammad Hausawa aka jona kalaman godiya jim kaɗan bayan rabauta da tallafin ganin likita haɗi da bayar da magani kyauta wanda ɗan takarar majalisar tarayyar yankin Honorable Muktar Umar Yarima ya ɗauki nauyi a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP.
An ba mu maganin olsa da na zazzaɓi na cizon sauro na yara, ala amfana, mun gode, madalla.
Ke aka ba maganin ulsan ko kowa aka ba?
Ni aka ba ni olsa, yaro na kuma ɗan shekara 3 aka ba shi na zazzaɓi.
To likita ne ya duba ya tabbatar da cewa ulcer ce da ke?
Eh, likita test ake yi a wajen kala-kala, da na hawan jini da na olsa da na typhoid, malaria, da ana ta yi a wajen.
Kuma ke ma kin yi layi kika bi aka zo kanki?
Eh, layi ake bi daki-daki, one by one.
Ke yanzu kin ga likita, kin bi layi kin ga likita kenan, kuma an baki magani?
Eh, an ba mu magani, alhamdulillah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Yarima daga Tarauni.
Sai dai kuma a yayin da Amina Muhammad ke wannan godiya, Awwal Bala Inuwa ke cewa ya kamata hankalin mai yankan kaba ya koma garina dangane da tsarin da gwamnatin Kano ta bullo da shi na harkar ciyarwa ga 'yan makaranta.
In sanar da mai girma gwamna sakamakon wannan harka ta ilimi kyauta dole a ƙaramar hukumar Kumbotso an samu matsala. Lillahi wa rasuli, tun da aka koma makaranta ba a ciyar da yaran nan, ba a fara kawo kayan abinci ba sai yau. Yau din ma da aka kawo kayan abincin, wani nono aka kawo da wani biskit, wancan karan kuma suka dinga kawo wata shinkafa baka. To a matsayina na PTA na makarantar da aka kawo, yanzu hakan ɗauko sample nake da shi na tun da aka koma makaranta ba su fara siyowa ba sai yau. Kuma yau kayan da ma suka kawo a lalace yake. Yanzu yara sama da guda biyar duk cikin su ya kulle da suka sha wannan nonon yau.
Amma me hujjar ka na cewar wannan kaya da aka kawo cewar a lalata suke?
Hujjata shine ga ni da sample, ga ni da su a hannuna.
Sha kai kaji?
Na ɗanɗana kuma na ba wa mutane sun ɗanɗana, kuma na je inda ya kamata a auna mun a ga ingancinsa, suka ce wannan ya fota bi da expire.
Ma'ana ka duba wajen da ake rubuta expiring date kaga cewar yayi expire?
Na duba ga waje iri-iri, waje gashi yayi expire, ga adadin kwanakin da zai yi a cikin wannan, kuma a ajiye shi ne cool and dry place, suka je suka ajiye shi a rana, kuma sannan abincin cikin ya lalace.
Amma in kuma haka aka ba su daga can inda suke karbuwa fa?
To don haka shine kaga sun yi wa jam'iyyar mu ta APC zagon ƙasa kenan. Mai girma shugaban ƙasa yana iya ƙoƙarin sa domin ya ga ya kyautata wa ƴaƴanmu. Duk wani wanda ya sama da shekara 40 kyauta ya karatu a garin nan. Dan me ya saka yanzu lokacin su da ya kamata su sa kuɗin aljihun su su dinga yi mana aiki, za a ba su kuɗin mu dan su taimaki ƴaƴansu, kuma su dinga cinye kuɗin su? Laifin ina ɗora shi akan CRC da kuma committee da masu unguwoyi da kuma ita kanta gwamnati da ba ta cikakken bincike sai abin da aka je aka nuna mata a takarda. Kuma ina kira ga mai girma gwamna, sun tsige mana speaker ba laifin komai, kuma wallahi al'azimu tsige speaker nan zai jawo mu rasa ƙuri'a Kumbotso, kamar da muka kai kewaye karamar hukumar Tarauni. Mai girma shugaban karamar hukumar Tarauni hakika yayi ƙoƙari, domin tun da aka koma makaranta ranar aka fara ce ɗalibai, kuma da muka je muka yi testing ɗin abinci sai muka ga ingantacce ne, ba irin lalataccen nan ba ne da ake bayarwa.
Awwalu Bala Inuwa kenan daga APC karamar hukumar Tarauni, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.